Ɓata mun yake, ɓata mun yake, in yi haƙuri, in yi haƙuri, amma yayya haka wani lokacin ko ina jin haushin ki.
Ya haƙuri.
Kin yi min abu yake ki yi haƙuri, yi haƙuri.
To, ina ka taɓa jin mai haƙuri ya taɓe? Duk mai haƙuri na tare da nasara.
Gaskiya ne, mu gaji abin da annabi ya yi.
Ah, a ina ka samu rake?
Ke ma aikin kin dole in ji janjo ina zo miki da ba. Yanzu bari in gani wanne ne babba, wanne ne ƙarami.
Ni dai ɗaya in ga. Wani
Ne miki wayo sai na jogo shi haka.
Da gani zai yi zaƙi.
Da zaƙi?
Gida zan sha.
A ni a kan hanya ma yin kyana wani me ya me ruwa na namiji ne. Yawwa. Me yasa waje Allah nake yawan ganin ki da yara ƙanana ne akan layin ku?
Yara ƙanana?
Eh.
Ni fa kaga, ni fa wa'innan yaran fa ba wai ni nake.
Ke, ya ka kin ji. In ganki da wancan, in ganki da wancan, dan me kike kula shi? Ki dan saurare shi mana. Dole ne? Kawai ba na so irin wannan abin da kike yi. Kawai ba na so. In ƙara ganin ki da kowa in kina son zaman lafiya da ni. Idan kuma ba kya so to ki gaba da sauraron shi din. Zai mutuncin da zan miki. Na miki magana kina cewa ni wai ke wai ke wai wai ke me? Kin ita in yanga magana ma ki ce ki tsallake. Banda baki da mutunci. Wallahi daga yau duk in na ƙara ganin ki da wani yaro a nan layin kin kiyaye ki haka ƙeyeye, wallahi ne muke yake mutuncin da baka taɓa tunani ba a rayuwa.
Ni fa na gaya maka ba ni nake kula su ba, su suke kula ni, ya kake so in yi ne?
To ki ƙyale shi mana, ki daina kallon shi ma, ko kin ganki ma kawai ki ɗauka kanki.
Makahuwa ce ni zaka ce in daina kallon su?
Ba za ki daina kula shi ba kenan.
Ni kan ba wai ka ce min in daina kallon su ba, ni kula su dama ba ni nake kula su ba. Kaga ni fa bana son irin wannan abin, ka daina min, bana son zargi.
Zargi ne ban ganki ba? Na fa ganki fa. Na fa ganki ido da ido. Na ganki a wurin amma kuma za ki ce wani ina zargin ki, to ina zargin, na yi zargin. Da abin da za ki yi ki je ki.
To ka je kai ta yi. Sai me? Kuma wallahi tun da kace haka ma ba zan daina kula su, kula su yanzu na soma. Sai mu ga abin da za a yi. Ƙarƙari ne ka ce ka fasa, sai me?
Kin faɗi wannan magana ko?
Eh, na faɗa.
Kin faɗe ta ko?
Eh.
To za ki ƙara maimaita ta. Za ki can kuma kin yi da ɗan halak. Kyakkyawan ɗan halak kuma za ki san kin yi da ki. Za ki gani ido da ido sai kin gani.
In ga alkhairi.
Za ki gani.
Eh, in ga alkhairi sai me?
Bari in ji.
Kawai ka zo ka ringa damun mutane wai ina kule-kule? Ah, ina mace ba za a so ni ba?
In ƙara har to biyu in yi gaba da yamma. Da abin da za ki yi ki je ki.
Zan je.
Za ki gani.
Sai me alkhairi zan gani.
Allah ya kin gani.
Ba abin da zan gani in ba alkhairi ba. Ah, ka ji min dai. Kawai ka zo ka kai ma ai na ƙauyen ne.
Ya za ki to hakan hanya ki ta faman zuba haka kina surutu?
Haba, ni na gaji da wannan abokin naka. Shi ba shi da aiki kullum sai zargi wai ina kula samari, ina kula samari. Ni na gaya masa ba ni nake kula su, su suke kula ni.
Ki yi haƙuri Ladiyo, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Ko ma me ake ciki yanzu nan zan je in same shi. Ki yi haƙuri Ladiyo.
Haba, ina dalili? Wallahi na gaji.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki shiru, ki rage wannan mitar da kike, ki yi haƙuri. Bari in je in same shi.
Share wajen nan, bishiyoyin nan duk su suke kawa lokacin iska, ta iska ina zubo shara. Ta shara, ta shara.
Wai me?
An jima ma da ɗayan za a yi. Ina biyu ko ƙarasa. Ladiyo. Ladiyo. Me ya faru na ga kin shigo ranki a ɓace? Kin san ba na son ina ganin ɓacin ranki, Ladiyo. Me ya faru?
Kawai wannan Nuhun ne ya tare ni ya dinga ce mu wai na fiye kula kula, wai ina kula samari da yawa.
Nuhu? Ba shi aka ce an yi tukun. Aiki allura ba cikin ruwa ce mai rabo ka ɗauka. To bari in je in same shi. Wallahi kai ya ƙare min irin wannan abu. Dan me? Farin jininki ne ka miki haka. Ina dalili ina ɗan mafari. A'a, bari in je in same shi.
Kinga, kar ki je.
To, kaka aka yi.
Kar ki je, ki yi haƙuri, ki ƙyale shi kawai.
Kada Allah rabu da ni in je.
A'a, dawo.
To,
Ki yi haƙuri. Idan ya sake sai ki je ki same shi ki mishi duk abin da zaki masa, amma yanzu ki yi haƙuri.
amma kin ɓata min rai.
Kar ki damu.
Ki bari in je in same shi. In ji meye dalilin abin da ya sa zai hana ki magana da samari.
A'a, ki
Ya kawo wani abu ne? Ba abin da ya kawo fa. Sai surutu kai a zuwa ɓata lokaci.
yi haƙuri. Yanzu wanke-wanken nan kin yi ko kuma in ɗauko in yi?
Shara na fara yi yanzu wanke-wanke zan yi. Amma yanzu bari in ɗauko wanke-wanke in baki. Yan Ladiyo na ya auta.
Mu je to in taya ki. Mu je in
Zo mu je.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mashoyiya, mashoyiya. To ya gai? Ya gida. Kaji ya ce Umma ita ma ta tafi daji.
Tana ciki.
Bacci ko? Bacci, bacci ke ma bacci.
Ba bacci take ba, idon ta biyu.
Kawai ji ne ya ce to ya kamata yau dai in jo don mu zauna mu yi maganganu. Ko? Kaga komai yana ta ƙaya ƙayatuwa ga ruwa ya kusa zuba.
Au, au. Na ta ce? Ke, shiga gida. Shiga gida mana! Ba za ki shiga gida ba? Ba za ki shiga gida ba? Ba za ki shiga ba tukuna sai ne ƙasar ƙasa da ke a nan wajen? Kai! Lafiya?
Umma,
Na'am.
me ya haka? Ki yi haƙuri.
Ka ga saurara. ‘Yata ba za ta zama jaka ba tun baka aure ta ba. Zargi ina shiga tsakaninku to ba kai ba ita. Na gaya maka, na sake gaya ba kai ba ita.
Umma, wata magana aka gaya miki ne a kaina?
Ba za ka dinga dukan ‘yata ba kamar jaka, na kuma maimaitawa, na kuma gaya maka. Zargi yana shiga tsakaninku da ita tun abu bai kai ko ina ba, to ka haƙura. Allah i baka wata, ita ma Allah i bata wani.
Umma,
‘Yata ce ni na tsuguna na haife ta, ba ruwanka da ita, ka tafi can.
in haƙuri a kan Ladiyo, na yantse miki da aikin mulkin Allah ina son yarinyar nan.
Eh, to ni kuma ba zan baka ba. Da ni da kai na gani.
Umma, ki yi haƙuri.
Kai! Matsa. Fita daga nan ƙofar gida. Ka fita daga ƙofar gidan nan, na gaya maka ba baka ita zan ba. Fita! Tun muna mu biyu. Ka fita na ce.
To zan tafi Umma.
To tafi.
Ina dai baki haƙuri dan Allah ki yi haƙuri.
Na ce, me ina da kai? Dan Allah ka tafi. Dan Allah, ko baka sallah ne?
Da ni aka yi sallar asuba fa yau.
Sai ana yi magana da bango. Ke kuma
Ladiyo! Ladiyo! Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki tuyo ta dan Allah.
ka tafi ko kana nan? Haba!
Ladiyo!
Kai,
Ladiyo!
ka tsaya mana. Ni na fi ka rashin hankali.
Abokina, magana ta gaskiya, duk abin da ka gaya min ɗauka nake.
Mhm. Eh. Haka ne.
Duk wata shawara da ka ba da amfani yake ita, amma magana ya wannan yarinya ko kawai ka rabu da ni. Saboda mai da ni take yi ni ɗan ƙauye ne, ban san abin da nake ba. To kuma kullum a ƙauye ba mai hankali a ƙauye, ba na ɗaƙi a ƙauye. Shikenan kawai sai ta yi abin da ta ga dama, ta yinka abu kaya gibe. Kawai ni ba zan iya ba gaskiya. Kuma abin da nake so da kai ka gane, biye-biyen yarinyar nan ya yi yawa.
Eh.
Ita ke wancan, ita ke wancan, ita ke wancan. Haba. Mahaukaci yayi.
A'a abokina, dakata. Duk abin da yake faruwa, ni mun haɗu da ita kuma ta gaya min. Bai kamata a ce kana saurin ɗaukan fushi ba. Kai abokina ne, dole in ƙoƙarin saita ka layin da ya kamata ka bi. Amma in ka ci gaba da juriya, za ka fahimci abin da nake nufi.
Ka taɓa gaya min magana nake tsallake ta? To wannan kam na tsallake.
Ka tsallake?
Na tsallake wannan magana yarinyar nan. Ni fa duk mutumin da zai raina min hankali fa ba zan yadda ba fa.
Ka fa san fa Ladiyo fa. Ladiyo fa tana ƙaunar ka fa. Ka tuna yadda kuke soyayya da ita a da? Ita ce ta bi ka hayi, ita ce bakin rafi.
To ta canja. Duk yanda kake tunani yanzu ba haka ba ne yarinyar nan. Kawai saboda haka ni na haƙura. Da duk abin da za ta yi ta yi. Duk abin da ya faru da ita wannan matsalar ta ce ni babu ruwa na fa.
Abokina, abokina, kada ka yanke hukunci kana mai fushi. Ka dai ɗan ƙara tunani. Ni ma zan taya ka. Tunda damuwarka damuwa ta ce.
Ni in yi abin da za a yi, mu haɗu an jima. In ma da wani abu ma ƙara tattaunawa, amma dai yanzu wannan abin da na ƙulla a zuciyata ko kawai ka rabu da ni, raina ɓace yake.
Amma dai fa ka yi tunanin warwarewa.
Me zan warware?
Shikenan, ni ma bara in tafi kawai.
Na ce ki zo mu je rafi in zuba maka abinci mana ɗan banza. Yau baka ci ba ne? Farauta za mu tafi an jima. Ka ɗauka.
Daga ina kike baba haka?
Ya za ki min irin wannan tambaya? Daga wurin Nuhu nake. Na je na ci mutuncinsa. Ba ke ba shi. Tun aure bai aure ki ba ma zargi i fara shiga tsakaninku. To kin yi nan yayi nan.
Baba.
Ba ke ba shi. Kai. In kin ga kin auri Nuhu, to sai dai in na mutu. Kuma ko na mutu kika aure shi ban yafe miki ba. Banza Nuhun wofi. Ya takura. Raba baki. She mai kirarin she. Nuhun me? Me wani Nuhu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga sanadi ko? Kin ga sanadi maɗin ƙarama bai tafa ba ya ƙona gari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, amma ko wannan Nuhu dai kam akwai tsinannen Nuhu. Ladiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baba, Nuhu nake so.
To ni me isa Nuhun nan ne ni kike sa ranka akan wannan Nuhun ne? Mene ne wannan Nuhu ne? Tun bai aure ki ba zargi ina shiga tsakaninku kuma ki ake makale masa. To na gaya miki na sake maimaitawa, in kin ga kin auri Nuhu to sai dai bayan raina. Kuma wallahi ko na mutu kika auri Nuhu ban yafe miki ba duniya da lahira. Na gaya miki na sake gaya miki. Zancen banza zancen wofi. Tun bai aure ki ba zargi ina shiga tsakanin wani Nuhu Nuhu Nuhu. Tashi! Tashi man! Ha kawai. Shiga mu je ɗaki. Da an gama shi da wuri. Me ya kamata a yi? Ɗan Ladiyo na, ɗan Ladiyo na, ga abincin ki ci. Ladiyo. Ga abincin ki ci har ruwa na ɗebo nake wanke hannu. Me dalili?
Na ƙoshi.
So kike ki zauna saboda wannan maganganun yunwa ta kashe ki ta miki illa kuma ni shikenan yi asarar ki. Da Allah ki daure ki ci. Ba ɗan Ladiyo na, ba ƴar auta. Kin ga ba ni da wani sai ke. Ba ni da wata ƴa yanzu sai ke. Haba Ladiyo.
To na ji zan ci.
To, To gaya min sharaɗin ni dai wanda zan iya ɗauka ne Ladiyo na.
Amma da sharaɗi. Sai kin yarda za ki bani in ci gaba da soyayya da
Haba Ladiyo. Na gaya miki magana na wasu nawa zan gaya miki ne?
Ni na gama magana, in ba haka ba zan ci abinci ba.
Ko wani rabon ne?
Ni wannan abincin ma labarin da kika bani ma ya fi abincin daɗi. Na ƙoshi ma.
To ya zan yi da ke Ladiyo? Ana son kina ɓata rai wallahi tallahi.
Ai kin ga yanzu baba daidai har kin min daidai. Aiki so abin da yarki take so.
Eh, haka ne to, amma ai abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ne ba zai hango shi ba. Ni wannan abin da zarge-zargen da yake miki shi ne yake da tayar min da hankali. Da zai dinga kau da kansa akan waɗansu abubuwa shi ke yi.
Ai ya ce zai daina idan muka yi magana.
To shi kenan, Allah ya sa na taya ki addu'a. To ki ci abinci.
Ni yanzu wannan labarin da kika bani ma bai amince wannan ni har na ƙoshi.
To ko loma ɗaya dai ki ci na wannan. Ki ci loma ɗaya ma.
Na ƙoshi, zan ci anjima.
To koma da shi kenan.
Mm, ba shi a nan.
A'a. Allah ya tabbatar da alheri wannan lamarin na Ladiyo. Allah.
In ba haka na mutu ba ƙyale ni zaki da shi ba.
Ye, ni ya maganganun da ya kamata a ce na fahimta tsakanin ni da ke.
Mm. Mm. Mm.
Mun fahimta ko?
Gaskiya amma dai ni abin da kaman ban ji daɗi.
Ba na baki haƙuri ba ki yi haƙuri.
To, ba damuwa.
Ni yanzu dai mun gama fahimtar juna ba shikenan ba ko?
Mm.
Ba rigima.
Ba rigima. An daina.
Yawwa. Kai.
Wannan mata ta ce.
Matarka? Ya aka ke zama matar kai?
Mata ta ce wannan. Na sa baki da kai. Na sa baki da kai. Mata gurin mata ta no.
Zo wuce wuce. Ya ki ma bayani zan Kijo.
Da kai nake magana?
Kijo.
Ladiyo, me ya faru daga kin shigo a firgice haka? Yau ma faɗa kuka sake yi ne da keke?
Balele ne fa zo same mu kuma muna zance da Nuhu ya ce wai ni matarsa ce.
Wanda balela.
Balele dai da kika sani.
Wani mara hankali haka mai hankali a gefen riga.
Shi dai shi dai. To shi ɗin dai.
Bari in leƙa. Ladiyo, to ana leƙa ni ban ga kowa ba.
Ba ki gansa ba.
Ban ga kowa ba, babu kowa.
To barin gurin suka yi. Amma a wajen nan dai muna tsaye da shi ya zo shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To Allah ya mana wannan maganin wannan abu. Laka da ja a kun. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaiki assalam.
A'a.
Ah, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To na mun ga wuri.
Yawwa.
Eh, sannu da zuwa.
Yawwa.
An ƙarasa lafiya?
Eh, lafiya ƙalau.
Ya yaran?
Lafiya ƙalau.
Yaya sannin ne?
Sanyi sanyi ya ma fara tafiya.
Wallahi.
Wallahi.
Wallahi. Allah ya sa dai lafiya.
Eh to lafiya ba komai ba.
To.
Yaron wajenka.
Eh.
No. Ka ja masa kunne kar ya ƙara zuwa gidana. Idan yana son wannan yarinya da gaske to ya turo magabatansa, amma kan ƙara ganinsa a ƙofar gidana. Ya turo magabatansa inda gaske ike a kawo kuɗi.
Shi Nuhun ne wato yake zuwa gidan naki wajen yarinyar?
Yana Yana yawan zuwa.
Mm.
Kuma zuwan ni ban ga amfaninsa ba, tunda ba wani nasa ne ya turo ba, ba kowa ya turo ba. Me ya amfanin zuwan nasa?
To don Allah abin da zan ce miki, ki yi haƙuri.
To.
Kuma insha Allahu zan masa magana.
To.
Kuma ko me ake ciki zan zo in same ki in miki bayani.
Yawwa. To.
Ki yi haƙuri.
To.
Kuma na gode.
Yawwa.
Na gode. Gaskiya ne ko magana ki.
A'a.
In dai ya zamanto cewa yana so ɗin, sai ya tura waliyansa su je don ya zamanto cewa su sami magabatanta su yi mata bayani.
A to. Yawwa. Yawwa.
Gaskiya ne.
Aha.
Don Allah ya yi haƙuri.
A ai an haƙura dama, ai to gaciya na zo.
Eh, eh, gaskiya ne.
Kawai ni kai kuma zuwa.
Gaskiya ne.
Idan yana son ta da gaske, to ya turo magabatansa, amma kan ƙara ganin ƙafarsa a ƙofar gida.
Ki yi haƙuri, na ji.
Ehe.
Kuma in Allah da zan masa magana.
To, to shi kenan.
Zan dakatar da shi zuwa.
To shi kenan.
Kuma duk abin da ake ciki zan zo zan same ki in miki bayani.
To shi kenan, ya turo magabatansa, kai ƙara zuwa.
Eh, ba komai, ki yi haƙuri.
Kai ƙara zuwa.
Ba komai, in Allah da ba zai ƙara zuwa ba.
To haka kawai kullum zuwan safe daban, na rana daban, na yamma daban, ba lokaci kullum zuwa.
Ba komai. Ai shi kenan, na ji, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
Kin ƙauye ne? Mm. To ya za a yi? Ladiyo,
Ina jin ka Ladi.
ya kamata ki riƙe Nuhu hannu bibbiyu, domin shi mai ƙaunar ki ne na gaskiya.
Ni na san haka. Amma kuma ni ban san me yasa muke yawan faɗa da shi ba.
Au, ba ki sani ba?
Ban sani ba.
Ni ma dai ban san me yasa ba.
To, Allah ya sawwaƙa.
Amin.
Ina son Nuhu sosai fiye da yadda ba kya tunani.
Na san kina son shi.
Kuma kin san me yasa kike burge ni?
Mm.
Saboda kina son abin da nake so.
Ai dole in goyi bayan abin da kike so.
Kuma mu ƙarasa gida.
To.
Ko ne nan, ko ne nan, ko ne nan. Barka dai. Ina gajiya. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Mun same ku lafiya ko?
Lafiya lau.
Da Allah bako ne, tambaya nake gidan wata budurwa, ƴar gidan Baba Tsohuwa.
Mhm. To,
Eh.
ita budurwa.
Ƴar gidan Baba Tsohuwa tambaya nake, dan Allah dan Annaba a taimaka mu. Na ji ma ina tafiya ina neman ta wallahi.
Kamar ya take? Mhm. Kamar ya take?
Za ka ga tsohuwar fara fara baka baka haka. Mai ɗan murmura, mai garin jiki.
Me dai haka?
Mai haka ita. Da Allah taimaka mu.
Ita dai kake nema?
Ita nake nema, yarinyar ba?
Eh.
Ruwa ya Allah taimaka.
To, kana so ka ido biyu da ita.
Taimake ido biyu. Ruwa da Allah neman ta. Allah taimaka.
Kai. Sai dai baka san wani abu ba.
To, to.
Ai babu tsohuwa dai da yan nan tata mai haka.
Eh. Ita.
Ai sun bar garin nan.
Da. Ina suka tafi?
Sun dai bar garin nan. Ni yanzu ma daga raka su nake.
Raka suka yi?
Eh.
Inna lillahi wa inna. Garin suka bari ko kuma dai yaya?
Sun bar garin.
Na gode. Na gode. Duk inda suka yi na nemo su wallahi.
To.
Allah yana bi da ko ina su tafi.
Ya yi, ya yi.
Na gode, na gode.
To.
Na gode.
Lagiyo, Lagiyo. Kai, Lagiyo. Wai kin san ina son ki kuwa?
Na sani mana, na san kana so na, ai ma ina son ka.
In kika ce kina kyau na sai in ji wata kunya ta rufe ni.
To ni ba wannan ba.
Eh.
Ni yanzu abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka turo gidanmu saboda a yi maganan auren nan.
Lagiyo, ina so in turo amma kin san matsalar? Ina so ruwa ya zuba in ga ɗan amfani na yayi kyau. An gibe an yi komai in ga kuɗin da na samu sai a turo, amma dai haka nan kawai ni fa ba zan turo ba. Bari mana kunya. To kana ki nake zan turo, zan turo, ya haƙuri. Lagiyo, Lagiyo. To shi kenan zan turo tun da hakkin yi dariya kai ki damu. Allah kai mu bikin nan.
Amin.
Mu ɗauko shi ya mun bokal. Ya zo da gulmi. Gigigigin gigigin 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 irin haka ɗin nan kwai kwai.
Zo ka raka ni in tafi gida.
Kin ga wani abu?
A.
A hanya nake kita. Kar ki ce ma in cire maki.
Kana ji, saboda yanzu ran nan matan nan zuwa ta yi, uwar yarinyar nan ta ringa keta mutunci. Aka zo aka taru kamar ranar sallah, haka ta tara mun jama'a. To idan ka ga cewa za ka yi auren nan, ka ba da kuɗi a je a kai gidan iyayenta. Idan kuma ka ga ba za ka yi auren nan ba, ka gaya min yanzu in ji.
Dadi, ina so mana zan yi.
Za ka yi? To ina kuɗin da za a kai gidan iyayen na magana auren?
Akwai abin da nake so dama zan siyar.
Mene za ka siyar? Me kake da shi wanda za ka siyar? Kai ba kiwo kake ba, kai kuma wata sana'a kake ba, balanta a ce ka tara kuɗi, ko kana da kiwo ko kuma a ka tara kuɗi a wajen sana'a.
Ɗan ɓallin gonar da nake so in je in sayar.
Dan me?
Ɓallin gona.
Barzin gona? Wace gona kake da ita?
Waccan ta yamma ma ita nake so in je in sai in zo in nuna maka.
To yaushe za ka kawo kuɗi? In ka sai, yaushe za ka kawo kuɗin a kai? Za ka yi magana ko ba za ka yi magana ba? Yaushe za ka ba da kuɗin a kai?
Sati mai zuwa.
To Allah ya kai mu, kuma wallahi idan ba kai kawo kuɗin nan ba, za ga inda ranka zai ɓaci. Kuma zan ba su umarnin cewa idan suka sa ganin ka a gidan, ko me suka ga dama su yi maka, kai ka ja. Kana ji na ko? Sati mai zuwa ka ce.
Sati mai zuwa.
Allah ya kai mu, ai kamar yau ne. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya.
Me kawo ne?
Da gaske ne matata ta gudu?
Wa ya gaya ma matarka ta gudu?
Zance ya da gari matata ta gudu. Allah na tuba ma, idan da matan nan ta gudu. Na gari ya kace me?
Ƙarya ake yi, matarka tana nan a gidansu, har mahaifiyarta ma duk suna nan, ba inda suka je.
Haka ne?
Haka ne.
Alhamdulillah. Na gode.
Me haka?
Ina ma matan nan ta gudu ba sai ga kowa ya ci ubansa wallahi.
Ni ne za ka kula shi, mutumin da ba hankali ne shi ba.
Amma baba, har sai faɗa ka zai zo zauna kuma ya
Baba tana nan?
Tana nan.
wani abu.
Alhamdulillah.
Tana nan.
Tashi ka tafi baba.
Matata tana nan.
Tana nan.
Matata tana nan. Birin. Matata tana nan. Alhamdulillah. Ina ma matan nan ta gudu.
Yanzu kai in ban da kai ma shashasha ne, sakare ne kai, su ne kai. Me zai kai ka kula wannan mahaukaci? Hmm?
Baba, shaye-shaye ne.
Ko ma menene, tunda yanzu hankalin tunda kwakwalwarsa ta tabu, menene za ka kula shi?
Wannan shaye-shaye ne. Wanda shaye-shaye, wannan yaron shaye-shaye yake yi fa. Ni na san shi ba yana shaye-shaye fa a majalisa ba. Ba abin da ya kai wannan yaron shaye-shaye ba.
To in ma shaye-shayen yake, sai kai masa addu'a Allah ya shirye shi ya daina.
Ba mutane yara sai su je su dinga ɗirka ma kansu ƙwayoyi da ƴan shaye-shayen nan kuma wace su zo.
Ke wai ke yar wata da ke ana miki magana ne ba za ki wannan din mutane za ki wannan ɗin mutane. A ƙasar nan, a garin nan da za a yi miki magana ke rinka yi wa mutane abin da ba shi kenan ba. Ai ina kallon ki da na ga tahowar ki nace to ba in biyo wannan, daga gani na san kawai dai Allah ne ya halicce ki ana, amma ba ta nan haka bace. Kin san ni din ne ina da zuciya, wani lokaci haka kurin sai ki ga ina fusata, ina zance barkatai, ina wannan. Amma kar ki damu, in dai ni ne sha Allahu zan raba ki da karkaran nan, kuma duk abin da kike nema na rayuwa za ki same shi. Sha Allahu. Wanda ke samu me zaki ki bi ni ki more, in ba haka ba kuma to a ƙare a ƙarƙashin kargo. Ya baiwar Allah, ya sunan malamar? Sunan malamar nake so in ji. To. Yes.
Ba dan Allah ya sa ina so ba da na ce kinwa mai farin keke. Wallahi tallahi. To amma ba in biya yarinyar nan. Na bari. Na bari wannan. To ai an nuna ku ciya baka. Alquran an nuna ku ciya baka. Ai kin gama. Ai tunda Allah ya sa kika kani gidanku. Ai kin kare zance. Zuwa ma zan in sheka sallama. In ga ko ai kuma kar in je suna da wani babban yaya namiji. In zabga sallama abin izo i zama mun matsala. Amma dai mutanen ciki ba su mutu ba, shinkafa a samu matsala a kanta. Amma wannan sha Allah sai na bai wa Allah salamu alaikum. Wata na biyo dan Allah ta shiga gidan nan, wata zaki ganta da bulle haka irin na, amma ita nata ɗaya haka, ɗaya haka, ɗaya haka dai, kuma fara ce sha Allah.
Ƙawata ce ai.
Kice faɗuwa ta zo daidai da zama.
Tare muke da ita.
Allah sarki. To yanzu akwai yadda za a yi in samu namba ki saboda ina son, wallahi ina son haɗuwa da ita. Kuma menene sunan ita malamar?
Sunanta Ladiyo.
Kaji iko sai Allah. Ladiyo Ladidin baba, Ladidi kenan ko? To sunan yayi. Sai dai kuma yanzu da Allah nan ne gidansu dama ko?
A'a, nan gidanmu ne.
To haka ne?
Ƙawata ce ta zo.
To ita ina ne gidansu? Ba a nan take ba?
Ba nan ba ne gidansu.
To ya za in samu in ganta in ga gidansu ita?
Sai dai mu sa lokaci ni da kai. In ya so in ka shirya kawai sai in kai.
Ni kullum ni ko da yaushe ma shirye nake. Sai dai kawai dai yanzu rana ta yi sanyi na je na canzo mota kawai zan ɗauke ki sai mu je ki nuna gidan nasu.
To shikenan.
To ba damuwa.
Sai ka zo.
Na gode fa. Na gode, sai dai kuma gaba ɗaya ni ɗin ne ban kin san saboda banki suna da matsalar sabis.
Gaskiya magana ce dai game da abokinka. Ni gaskiya abin da Nuhu yake min na gaji da shi ne. Na masa magana ya turo ya turo ai maganan auren nan. Ya yi biris da magana na. Ni gaskiya fa ni na gaji gaskiya.
A'a, Ladiyo. Ki yi haƙuri. Ai nesa ta kusan zuwa kusa. Ni zan ƙoƙari in samu abokin nan na za mu yi magana da shi. Ki yi haƙuri.
Kaga maganar da muke da Nuhu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ba yau ba ba gobe ba. Kullum in ya zo zance guri na sai na mishi maganan nan. Amma ya ƙi ya turo. Wai kuma in na masa magana sai ya ce yana suna, to ni na rasa gane wani irin so yake min.
Wayyo, wayyo, ki yi haƙuri Ladiyo. Komai farko zai yi ƙarshe. Ki bari zan je na same shi. Nan ba kai an jima kaɗan ma zan je in same shi.
To shikenan.
Ki yi haƙuri.
Ka yi alƙawari dai ko?
Na yi alƙawari.
Zan ga canji.
Za ki ga canji in Allah ya yarda.
To shikenan.
Ladiyo, Ladiyo ta Nuhu.
A ai ka san dole in damu ne.
Ladiyo ta Nuhu.
Dole in damu ne. Ba za
Ladiyo ta Nuhu.
Salamu alaikum.
ka gane ba.
Ah, sannan ku dai ba dawo ta nan ɓangaren.
To ni zan tafi.
To Ladiyo. Kai.
Barka dai. Sanni dai.
Malam.
Allahu akbar. Iye? Au, to, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya jama'a, ya aiki?
Lafiya lau.
Wannan yarinyar ƙanwarka ce ko budurwarka ce?
Me ne wannan tambayar kuma?
A to ina son in ji ne, in ƙanwarka ce ka gayan, in budurwarka ce ma sai ka gayan dan in san me zan yi.
To menene abin da za ka yi akan abin da baka sani ba?
Wannan yarinyar da kake gani Allah ya zuba min ƙaunata cikin zuciyata. Kuma ala ayi halin ni aurenta ma nake so in yi. Ni dai baƙo ne zuwa ne garin nan, ba ɗan nan ba ne ni. Saboda haka nake son ka ban haɗin kai a mazauninka na ɗan garin nan. Ko budurwarka ce ma ni ka sadaukar min.
Kai?
A'a, ai baka je ba a je gurin ba. Idan ka sadaukar min ni kuma ka sadaukar min da soyayya, ni kuma zan sadaukar ma da kuɗi.
Kuɗi?
Wayyo Allah. Alƙur'an ban ma fito da kuɗi ba da ke na ɗan zagaya ta can. Na ɗan yi haɗe-haɗe na ka san ina ɗan afe-afe.
Ko?
Na ɗan yi haɗe-haɗe na riƙe wannan. To muddin ka sato zuciyar yarinyar nan ka kawo min. Ni kuma in sha Allahu a satin nan zan ɗauki ₦50,000 in baka. In kuma komai ikan mana zan daɗa maka 50,000, 100,000 kenan.
Allah ko?
Wallahi ina gaya ma.
Yanzu ka ce min kai kana
Ni abu daga birni na zo.
son ta kenan.
Wai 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 wai. Ai wannan Kaga fada rasa wannan yarinyar kwanda sai motar shinkafa da take kawo tsoho na shinkafa irin tirela guda shida su taho duk su ƙone. In dai mutanen ciki ba su mutu ba, ni ko ma sun mutu ma dai ni wannan ba shine damuwa ta ban sami.
Wato za ka fi santa da babanka ma kenan.
To kuma tsoho na shi haifan in ba shi kuma kuɗi zai shigo?
Ma'ana kayayyakin
A kayan a iska ce wannan.
zai yi asara ya iya dawo ma talaka ma.
In dai zai asara ko talauce ni, in dai zan yi arzikin kuma in same ta, ni an gama.
Ko?
Shi a to shi ba ya gama rayuwarsa ba, ba ya sha miya ba. Shekarar tsoho na 77.
77.
Eh, ras duk wata shinkafa da ta yi tsada a garin nan, duk wata shinkafa da ta yi tsada ko ka ji wani abu ya linka kuɗinsa da sa hannun tsoho na nan ba ɗaya ne shi ma a ƙasan nan ta Alƙur'an da sa hannunsa.
Ko? Ashe mutsiyaci ne wanda ashe shine mutsiyacin da talakawa suke cewa mutsiyaci ne.
Ba wannan mu muke kallon su matsiyata, su mu ne masu arziki.
A'a.
Kana da waya ka ban nan baka?
A ni ba ni da wata waya.
Baka da waya?
To me haɗa ni da waya ni da nake yaushe ina karkarar nan, me haɗa ni da waya?
To ban ɗauki hoton, ban ɗauke mu selfie.
Ya zan yi?
Eh kai, ba fatin kuri na nace kai ka san matsalar aka ce kalla nan zaka kalla sai kai murmushi.
To kai fa na ga kai ya zan yi?
Ka san matsalar aka ce mutum ɗiban gona ne sai a hankali wallahi.
Ahe na fi ka kyau.
Eh haka ne.
Na fi ka kyau ahe.
Eh in dai ka kawo ta kafi ni kyau. Dama ni ai ba kyau ne da ni ba. Ni fa ga muni fa sai farin jini. Sai kuɗi. Alkuran. Sai mun haɗu kawai. Eh zan zo.
To zan je nan hai.
Eh ni zan je nan ƙasa, zan kuma in na gama zan zo inda nan kuke zama.
Ka same ta, ka same ta.
Eh insha Allah.
Ka same ta, ka same ta.
Sha maka Allah.
Ina so kai min murmushin samun ta mu gani.
Allah sarki.
To shikenan sai an jima.
Eh sai mun haɗu.
Ah. Salamu alaikum. Nuhu ya dai? Ka sa ni ina ta faman yawon neman ka? Na je bakin rafi dan in ganka ban ganka ba. Na je can hayi ban ganka ba. Lafiya wai ma tunanin me kake haka a nan gurin?
Wannan budurwar tawa ce nake ta tunani.
Ita kake ta tunani?
Eh mana.
To, kana ma ɓata kanka lokaci. Ina gaya ma magana. Amma abokina, da zan baka shawara da ka yarda kawai ka fita daga harkar Ladiyo. Ina gaya ma wannan zancen.
Ka shan abin da kake faɗa kuwa?
Ina jin na fi ka sanin abin da nake faɗa. Ka san me? Ladiyo tana da wasu abubuwa da yawa wanda a halin yanzu take ciki wanda kai baka sani ba. Kuma ga alama kana fahimta, misali gashi yanzu na zo na same ka kana tagumi. Kuma na san ba zai rasa nasaba da maganar Ladiyo ba. Ka san yanzu me Ladiyo take yi?
A'a.
To, tana nan tana yawo tana bin 'yan birni. Ƙwarai kuwa masu saɓula wandon na haka.
Ladiyo fa budurwata fa.
Sai kuma kai. Sai kuma kai. Ka san kai aminina ne. Dole ne in kare duk inda martabarka take.
Na sani.
Babu yanda za in yadda ka shiga cikin tashin hankali.
Ba za ka taɓa cutata ba, shi yasa kawai nake ƙaunar ka, kaga nake zaune da kai lafiya.
Ni ma ina ƙaunar ka. Ina ƙaunar ka sosai. Saboda haka abin da za ka yi, ka fita harkar yarinyar nan. In kana so ka ga ka samu zaman lafiya a rayuwarka.
Ka shanyan nan fa na ganta fa na kiyata nace Ladiyo wai kawai ina juwa.
Au. Shi yasa ma bani ban shi yasa ma ashe ma kan ma na ji haushi. Da nake damuwa. Ni ma jiya jiyan nan na yi mata magana. Ko na ga ta yi min wannan abun nasa na mata ta daga idonta can na gefen dama.
Kai ma ta yi maka ko?
Ta nemi min wani kallo. Ashe ma kan na damu to kaga alama kenan.
Ta
To.
gaskiya za duk maganganun da kake gaya min ma ni ban yadda ba, amma yanzu ko wannan maganan ma ni na ɗauke ta ma a dukiyata na aje kawai.
Haka nake so ɗan uwana, haka nake so.
Kawai na yadda da magana ka, ai ba za ka cuce ni ba.
Ina so ka zauna lafiya. Ina so ka zauna lafiya, ba na so in ga ka rame.
Tun fa muna yaya fa muka taso tare da kai, to kuma ya za ai ka cuce ni ma?
Ɗan uwa, ka gane ai.
Ba ni ba Ladiyo, kawai na haƙura da ita. Duk abin da za su je ta je can ta yi, ba na so.
Ka saki ranka ko?
A shoshe ma.
Yanzu inda zan ce kai dariya za ka yi dariya?
Yawwa, yawwa, yawwa.
Bai ma ka ji.
Ehe.
Yadiyan banja, yadiyan wofi.
Haka nake so kaga. Yanzu abin da za a yi idan an jima da yamma mu haɗa a bakin rafi.
Ba matsala. Wai ka san wani abu ma? Kai ni ba kawai ba fa a mayeji ma fa nake mu'amala da ita fa.
Ba ka ganin ta wani haka haka? In ta wani haka da ita da kai ba ka gani?
Duk yishin ƴan mata a garin nan ma yasa ma nake koya yadiyo. Yadiyan banja, yadiyan wofi.
To da ka shina ma ka koma gurin mulaikata ai. Ta wajen Munzali ɗin nan? Wannan Munzali, wani Munzali?
Kai wannan yarinyar yayanta ne mahaukaci, munzalin ne mahaukaci kuma yayanta ta biyo ba ruwana ba zan je ba. Ka sani? Zo mu je gida. Ko sai yanzu akwai an gama abinci mu je mu ci abinci.
Kafin yamman kenan. Eh, to shikenan.
Amini na.
Ah, Ladiyo. Na za ki ji haka?
Wallahi baba ce ta aike ni gidan ƙanwata.
Can gangare? Ai ko yau Ummi na zo miki da magana. Akan maganar amini na Nuhu. Kin san na wajen ki ne. Kuma kowa ya sani a cikin karkarar nan. To amma gaskiya akwai matsala. Duk yanda za a yi, ki yi ƙoƙari ki fita daga cikin lamarinsa. Domin na samu labarin za a bashi 'yar ƙanin babansa. Abinda malam ya faɗa kenan.
Nuhu?
Shi fa.
Abin da zai min kenan? Ni zai ci amana?
To, gashi nan dai, ni ma kaina na yi mamaki. Na sha mamaki sosai da sosai. Ladiyo, Ladiyo, zo, zo. Ai ke bai kamata yanzu ki kuka ba. Daga hannunki zaki ki gode wa Allah. Tunda Allah ya kawo ni, na yi tunani na fita haƙƙin zamantakewa na zo na sanar da ke. Kin san kowa ya sani da shi a garin nan, amini na ne. Saboda haka ki yi haƙuri, ki daina kuka. Kin ji ko? Kuma kada ki soma cewa wani ni ne na zo na gaya miki. Ki ja bakin ki ki shiru, kada ki gaya cewa kowa ni ne. Shawara na baki. Saboda ni ma na ga ina ƙaunar ki ne. Masoyinki ne ni sosai fa. Ba maƙiyinki ba, shi yasa na gaya miki gaskiya. Saboda haka ki yi haƙuri. Amma maganar da Amini, abin da Amini na yi miki ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba. Ba daɗi.